Ana kyautata zaton sabuwar alaƙa za ta ƙullu tsakanin ƙasar Amerika wato bayan raba gari da ƙasar Faransa. Wasu na ganin cewa ma al'amura da dama Amerika za ta ci gaba da tafiyar da al'amuranta a ƙasar Nijar, duk da yake daman akwai sojojin Amerika a ƙasar ta Nijar kamar dai yadda aka sani a baya. Wannan da ya raba alaƙa da ƙasar ta Faransa da Nijar ta yi yana ƙara wato neman haɗin gwiwar sauran manya-manyan ƙasashen duniya irin su Rasha da kuma Koriya ta Arewa, a ciki kuwa da ƙasar Burkina Faso da Mali, wanda suka kasance daman su manya-manyan ƙawayen ƙasar Nijar ɗin ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda muke tafka wato sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Mali, Burkina Faso da ma Nijar. Kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum dai tuni an fara zarge-zarge ga jam'iyyar wato PNDS tarayya da ake ganin tana da alaƙa. Alama dai ana yi mata zargi ne yadda take da alaƙa da ƙasar Faransa da kuma wadda za a iya cewa sauran ƙasashen Turai. Yanzu haka dai ana ganin cewa ƙasar Algeria ma da Nijar ɗin tana neman jonewa, domin kuwa shugaban sojojin Nijar ɗin ya amince da shigar ƙasar Algeria cikin sasanci. Shugaban sojojin Nijar ɗin Janar Tani Abdurrahmani na ci gaba da neman hanyoyin haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya masu tattalin arziki domin bunƙasa wato kawo wato ɗauki da kuma sauƙi ga al'ummar ƙasar ta Nijar. Kuma za a iya cewa dai tuni an fara ganin cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Idan muka dawo ɓangaren man fetur da gas kuwa, wanda ita ma ƙasar ta Nijar tana da arzikin man fetur ɗin da ake amfana da shi, Janar Tani Abdurrahmani da kuma hukumomin ƙasar ta Nijar sun fitar da sanarwar cewa ba za a sake fitar da man fetur zuwa ƙasashen ƙetare ba, ma'ana dai ƙasar ta Nijar za ta ci gaba da wadata da kuma amfana da fetur ɗinta. In dai ba ku manta ba, ƙasar ta Nijar na ba wa ƙasashe irin su Najeriya da Algeria da wasu ƙasashe maƙwabtanta. Sanarwar dai na nufin cewa yanzu haka ƙasar Nijar ba za ta sake fitar da fetur ko gas ba, za ta ci gaba da amfani da fetur da kuma gas ɗinta a cikin gida har sai ƙasar ta wadata. Abin da ake cewa bai kamata a ce 'yan gida na yunwa ba kuma ana kai abinci waje. Wannan dai mataki al'umma da dama masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na cikin gida Nijar ɗin da ma ƙasashen ƙetare na ci gaba da yaba ma Janar Tani Abdurrahmani kan ɗaukar wannan mataki na cewa ba za a sake fita da fetur ko kuma gas na ƙasar Nijar ba har sai dai 'yan Nijar ɗin sun wadata da arzikin da ƙasarsu. Kafin daga bisani in ma za a duba yiwuwar baiwa ƙasashe maƙota sannan a fara fitar da fetur ɗin nan gaba. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da waɗannan bayanai da kuma labaran cikin gida na ƙasar ta Nijar da ci gaban da aka samu tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum, wanda ake ganin cewa tuni 'yan Nijar sun fara tarbar roman demokuraɗiyya.